Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labarai na duniya wanda muke kawo muku daga nan AIZ TV Hausa. A labaran namu, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa dangane da rasuwan Janar Muhammadu Buhari, inda tsofaffin shugabannin ƙasar na Najeriya suke ta miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga iyalan mamacin da kuma 'yan uwa da abokan arziki da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, inda tsohon shugaban ƙasan, wato Janaral Abdulsalamu Abubakar, wato ya miƙa saƙon ta'aziyyar nashi ga 'yan uwa da kuma iyalan mamacin. Ya bayyana cewa rasuwar Buhari ta yi min ciwo, amma ba za mu saka ayar tambaya kan hukuncin Ubangiji ba. Mun rasa adalin shugaba a lokacin da muke cikin buƙata. Ya bayyana hakan ne a yayin da yake miƙa saƙon ta'aziyyarsa, wato tsohon shugaban Najeriya, wato Janar Abdulsalamu Abubakar kenan, tsohon sojan mulkin soji na Najeriya. Sai kuma wato shugaba Olusegun Obasanjo, wato tsohon shugaban Najeriya ne, shi ma ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa ga iyalan mamacin, inda ya ce Buhari ya yi wa Najeriya bakin ƙoƙarinsa a matsayin soja da kuma shugaba. Zan yi matuƙar kewarsa, a cewar tsohon shugaban ƙasan, wato Olusegun wato Obasanjo kenan, a yayin da yake miƙa saƙon ta'aziyyar tasa ga ainihin iyalan mamacin da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Sai kuma wato ainihin mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina Muhammad, inda ita ma ta bayyana nata wato ainihin inda take cewa abin alfahari ne zama minista a lokacin gwamnatin Buhari, kuma na yi koyi da irin tsarin rayuwarsa na sauƙin kai, kishin ƙasa da bin ƙa'idoji, a cewar Amina Muhammad kenan, mataimakiya shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya kenan. Sai kuma inda Goodluck Ebele Jonathan, wato shi ma tsohon shugaban Najeriya ne, inda shi ma ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa ga iyalan mamacin da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, inda yake cewa na yi rashin abokin aiki mai mutunci kuma dattijon arziki. Tarihinsa zai ci gaba da kasancewa a zukatan mutanen da ke mutunta gaskiya da sadaukarwa da juriya, a cewar Goodluck Ebele Jonathan, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda a hannunsa ne shugaba Muhammadu Buhari ya anshi mulkin ƙasar. Sai kuma wato ainihin mataimakin shugaban Najeriya, Wato Kashim Shettima, inda shi ma ya bayyana cewa mun rasa mai nuna mana hanya a lokacin nan da muke cikin jimami. Allah ya ba mu ikon koyi da rayuwar Buhari ta sauƙin kai da gaskiya, a cewar wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa a yanzu, wanda kuma shine yana ƙasar ta London domin zuwa da gawan wato tsohon shugaban ƙasan, wato Muhammadu Buhari, domin shine zai rako wannan gawa zuwa ƙasar Najeriya domin gabatar mata da jana'iza. Sai kuma shugabar hukumar cinikayya ta duniya, wato Ngozi Okonjo-Iweala, inda ita ma ta bayyana saƙon wato ta'aziyyarta ga 'yan Najeriya da kuma iyalan mamacin. Ta bayyana cewa labarin mutuwar Buhari ya bani mamaki, ban jima da aikawa iyalinsa saƙon fatan ya samu lafiya ba, Allah ya ji ƙansa, a cewar Ngozi Okonjo-Iweala, wato tsohuwar abunan shugaban hukumar cinikayya ta duniya kenan, da ta miƙa ita ma saƙon ta'aziyyarta ga tsohon shugaban ƙasar na Najeriya ga iyalansa. Sai kuma wato ainihin Janar Ibrahim Babangida, wato ainihin tsohon shugaban mulkin sojin na Najeriya, inda shi ma ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa ga iyalai ga kuma ɗaukacin 'yan Najeriya, inda yake cewa Buhari mutum ne na daban, bai cika magana ba, amma yana da jajircewa, kuma mutum ne mai bin ƙa'idoji, kuma mai sauƙin kai, mai tsananin kishin ƙasa da sadaukar da kai ga 'yan Najeriya. Kuma wannan shine saƙon da wato Janar Ibrahim Babangida, wato tsohon shugaban na mulkin soja na Najeriya, ya ke ainihin ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa kenan. Sai kuma wato ainihin Yemi Osinbajo, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wanda shine ya yi ma wato Janar Muhammadu Buhari wato mataimaki a lokacin mulkin nasa. Ya bayyana cewa tarihin Buhari zai bayar da shaida game da martaba aikin gwamnati da ke cike da gaskiya da kuma sadaukarwa ga ci gaban al'umma, a cewar wato Yemi Osinbajo, wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya kenan, ya gabatar da wato ainihin saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan shugaban ƙasan, wato abin nan, tsohon shugaban ƙasan, wato Muhammadu Buhari. Ya gabatar da shi ga iyalan na wato Muhammadu Buhari da kuma 'yan Najeriya. Sai kuma wato ainihin Atiku Abubakar, shi ma tsohon mataimakin shugaban Najeriya ne, ya bayyana cewa Buhari ya sadaukar da rayuwarsa wajen haɗa kan Najeriya, ya mulki Najeriya a lokacin tsanani da kuma lokacin daɗi, a cewar Atiku Abubakar, wato tsohon mataimakin shugaban Najeriya kenan. Sai kuma wato ainihin wannan ne muka kawo ƙarshen shugabannin ƙasa da kuma wato ainihin Tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya da kuma ainihin mataimakan shugabannin a ƙasar ta Najeriya, inda suke miƙa saƙon ta'aziyyar su ga iyalai da kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya.